نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, اللهم اهد قلبي وثبت لساني, اللهم اهد قلبي وثبت لساني. يومنا 17 ga watan Jumada al-Akhirah, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 30 ga watan 1 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Adabuz Zifafi, littafin da yake jero mana laduba na tarewar ango da amaryarsa, tarewar amarya da mai gidanta da angonta. Za mu tashi ladabi na 33. Muna cikin walima ne ko laduba na walima a yayin aure. To shine ce ladabi na 33, tarku hudurid da'awati allati fiha ma'asiyatun. Tarku hudurid da'awati allati fiha ma'asiyatun, barin gayyatar da aka yi maka kar ka je ta. Duk gayyatar da aka yi maka in dai a cikinta akwai saban Allah, kar ka je. Shine malam ya ce wala yajuzu, bai halatta ba, hudurid da'awa, halartar gayyata da aka yi maka, idza ishtamalat ala ma'siyatin, idan ta tattare kan sabo. In dai saban Allah kaga za a yi, an yi gayya a walima, an gane za a saba Allah a wannan walimar, ko wani taro dai aka gayyace ka za a yi saban Allah a wannan taron, karkaje, bai halatta ka je ba ma. Illa an ya da inkaraha, sai dai idan ka je ka ce bari in je din dan ka yi inkarin wannan saban da za a yi a wajen, wa muhawalata izalataha, sai dai idan za ka iya ƙoƙarinka wajen kawar da wannan ɓannar, to sai ka je da wannan niyyar. Fa in uzilat, idan ka je kaga wannan ɓannar ta gushe albarkacin zuwanka, kafin ka ce wani abu ma sai aka kawar da abar, ko kuma kana yin magana sai aka gusar da ɓannar da ake so za a wajen, da saɓan da aka so za a wajen, shi kenan. Wa illa, idan kaga ba za ta gushe ba fa, wajabar ruju'u, wajibi ne ka koma. Bai halatta ba ka ce ta kuma wurin zauna an fi ƙarfi na, ya ga ƙarfinka, tunda an fi ƙarfinka ba ya ka bar wajen ba, wajibi ne ka koma. Me dalilai? Wa fi ahadithu, a wannan akwai hadisai da yawa, bari mu kama kaɗan daga ciki. Malai ce al'awwalu, hadisi na farko, an Aliyin, an karɓo daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, qala, ya ce sana'atu da'aman, na yi abinci, fa da'awtu Rasulullah, sai na gayyaci Annabi. Na ga muku ba sai walima ba ma, haka kawai sai kai abinci ka gayyaci wani abokinka ko ka gayyaci waɗansu bayin Allah na gari, ka ce ku zo mu ci abinci a gidana. Shine ma'ana. Haka kawai sukan yi abinci su gayyaci Annabi don su faranta man rai. Sayyidina Ali, ka gani, sarkin Annabi ko kanin Annabi, ya ce na yi abinci na gayyaci Annabi. Faja, sai Annabi ya zo, fara'a fil baiti tasawira, sai Annabi ya ga hotuna a ɗakunan namu. Hotuna dai daga sani irin wannan hotuna da muke lillika, haramun ne lillika hoto. Sai Annabi ya ga hotuna. Ƙala mai ruwaya, faraja, sai Annabi ya koma. Shine ya ga an gayyace shi walima, an gayyace shi wani abinci, ya ga shine mahallin karatun. Sai Annabi ya koma. Ƙala ya ce, faƙultu, sai na ce, ya Rasulallah, ni sai na Ali kenan ko, sai na ce ya annabin Allah, ma arja'aka, me mai da kai, me ya ainihin wato sa ka juya, bi abi anta wa ummi, na ba da fansar mahaifina da fansar mahaifiyata gare ka ya Rasulullah, me yasa ka koma? Ƙala, sai Annabi ya ce, inna fil baiti sitran, na ga wani labule ne, kaji a labule fa hoton yake, na ga wani labule ne a gidan, a ɗakin naku, fihi tasawiru, akwai hotuna a jikin labulan. Da wannan aka yi ainihin hukunci, duk hoton da yake a jikin garu a lulluɓe, an san sa an lulleka, ka san da haka katakwaye yake yi, yanzu ne muka waye da aka daina, sai a zagaye ɗaki da katakwayen ko duk abu hotuna a jere. Yanzu kaga an waye duk an daina, ana gane haramun ne malam, mala'iku ba za su shiga gidanka ba.
Wa innal mala'ikata, domin mala'iku, la tadkhulu baitan, ba sa shiga ɗaki ko gidan da fihi tasawiru, a ciki akwai hotuna a lillike. In a ƙasa suke ba matsala aka ce a lillike, idan suna lillike. In a ƙasa suke ana tattakawa ba matsala. In za ka yi sa hoton ubanka a tattaka ba matsala. Ina fatan an gane. Eh, ba matsala, ka shimfiɗa shi a ƙasa ringa tattakawa ba matsala. Amma lillikawa shine aka hada, ko a jikin labule ko a jikin ainihin garu da shauransu, malam mala'ika baya shiga. Kun ji dalilin da yasa annabi ya koma, ba sabo ba ne. To kama duk inda aka ya ce ka inda wani sabo kwatankwacin irin waɗannan da muke ba bayani, sai ka koma. Athani, hadisi na biyu, ana Aisha ta an karɓo daga sayyida Aisha, annaha ishtarat numuraqatan, ta siyo matashi, numuraqatan, ta siyo matasai, matashi ta siyo annabi, fiha tasawiru, a cikin wannan matasan akwai me? Akwai hotuna. Falamma ra'aha rasulullah, lokacin da annabi yana shigowa ɗakin da sai ya ga hotunan a cikin wannan matasai. Qama ala babi, sai ya tsaya a dokin ƙofa ya ki shigowa. Falam yadkhul, bai shiga ba. Fa arabtu fi wajhihi al-karahiyata, inji sayyida Aisha tace sai na fahimci kin wani abu a fuskarsa, akwai wani abu da ya bata min rai ko akwai wani abu da yake ki, shine dalilin da yasa yake shigowa. Fa qultu, sai nace, ya rasulullah, ya annabin Allah, atubu ila Allah wa ila rasulillahi, na tubar wa Allah, na tubar wa annabin Allah. Ma za azanabtu, wani zunubi na yi? Kaji fara gabatar da tuban ta ko ba yanzu ba, zunubin me na yi, laifin me na yi, wai ki ringa tambayin mai gida, fara tuba tukun. Kaji ladabi, kaji hikima, kaji wayo irin na sayyida Aisha, dan Allah ku ringa ganewa. Fara tuban tukun, mai gida nan mai tuba, an gane, ayi mun afuwa, an gane ko, eh, ayi mun gafara, ayi mun afuwa, laifin me ne ranka ya daɗe mai gida, haka ake yi wa mai gida malama, an gane. Ah, to laifin me ne za ka tsaya? Ni ba na son irin haka. Kaga an shigo da rashin ladabi, an shigo da bala'i da masifa, ba tarbiyya, ba ladabi mala. Ka ji badan Allah, daga kaurin ya tsaya ta fara masifa, ta fara bala'i. Atubu ila Allah wa rasulihi, na tubar wa Allah, na tubar wa annabin Allah. Ma za a zanabtu, laifin me ne? Dan Allah ana ganewa, ladabi ne, fara gabatar da tuban tukun, ko ba haka ba ne? Eh, ranka daɗe mai gida, ayi haƙuri, ayi haƙuri, laifin me na yi? Ka ji fa ko? Dan Allah ku ringa koyan tarbiyya daga masu tarbiyya ko? Fa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ya ce, ma balu hadhihi numraqati, me kuma na wannan matasan? Wannan matasan nake inkari, me dalilin kawo su ma, me dalili? Sabon Allah ne a cikin su. Fa qultu, sai nace, ishtaraituha laka, na siyo maka ne, litaqauda alaiha wa tusiduha ko wa tusidaha. Na siyo maka ne litaqauda, saboda lami ce, lamu ta'lili ce, wannan dalin fataha za ka yi mar, saboda wannan lamun lamu ta'lili ake ce mata, idan ta shiga fi'ili mudari fataha take mar. Litaqauda lamu ta'lili ce. Limaza ishtaraitaha kenan, an gane, ishtaraituha, dama ita lamu ta'lili tana zuwa ne idan akwai wani dabi'a, saboda kaza na sai ma ne dan ka zauna. To idan lamu ta'lili ta shiga fi'ili mudari fata litaqauda, kar ka ce litaqaudu, kai kuskure. Wa tusidaha, tunda shi ma wawul adafi ne, dan ka rinka yin fulo, ka rinka yin matashi, ka rinka jingina, an gane, ka san fulalluka ana yin sa'i ko wani sa'in dan ka zauna, ai ana yin fulallukan sai ka zauna saboda duwawunka da ka zauna kan tabarma ba daɗi, ko kuma me, ka ringa ɗan jingina da shi. Duk za ga mata suna yi, a ɗan yi su da ɗan sassa a falo haka, ka ringa ɗan jingina. Ka ji malam, dan ta faranta annabi rai sai yasa ta siya, to amma kuma dan ta yi saban Allah sai ya ƙyale ta. Ai mun yi wannan hadisin ba ku manta ba, a cikin annabiyu ma'a zaujatihi ko aka ce kar ka yadda dan matarka ta yi sabo ka ƙyale ta. Shi kuma fiqhun da aka tabbatar mana a can kenan. An gane, iyalanka in sun yi saban Allah dan su faranta ma sai a ƙyale su? A ba a ƙyale su. Ina jin mun fitar da wannan fiqhun a can wancan karatu, a wancan littafi, shi ma a nan muka yi shi, annabiyu ma'a zaujatihi, zamantakewar annabi da iyalansa bai halatta ba. Kaji dai, to tunda faranta mun ne shi kenan sai a ƙyale ta sai saban Allah, sai a ƙyale a ci gaba da saban Allah kurin dan an faranta ma rai. A wannan kuskure ne. Faƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ya ce, inna ashaba hadhihi suwar, kin.
Kin ga masu yin wannan hotunan? Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya, ba ana nufin su hotunan ba. Inna ashaba hazihi suwar, kin ga masu yin wannan hotunan? Wa fi ruwayatin, wannan ruwaya ce ta fassara mana haka. Innal ladzina ya'maluna hazihi tasawira, ba hotunan bai na ruwan hotunan su dan an yi su. Kin ga masu yin hotunan nan? Kai ma ka daina sana'a ɗaukar hoto, babu kyau. Duk malamai sun haɗu, ka nemi sana'a, ka daina sana'a ɗaukar hoto. Hoton da zaka ɗauka aka halatta shi yanzu, malamai da suka toge fasfot da za a yi na tafiya aikin haji, da wanda za a yi bidaka ID card, da wanda za a yi na ƙasa, da dole sai ka yi shi za ka shiga wata ƙasar sai sun gan shi. Game yanzu wanda ake mana na ƙasa ɗin nan ko na Najeriya ɗin nan, ko ai in gaje za ka zauna za a haska ka ko ya halatta, amma ban da wannan duka daina. Kai ma sana'ar ka daina, in dai ba waccan ce ta lalurar ba. An gane? Domin masu yin wannan hotunan, malam, hotuna ba kar ka ɗauka ɗin mutum mutumi ne, kar ka ɗauka don yanzu ɗin saka suke faskarewa, kuskure ne. Ya ce a wai in kai ɗin mutum mutumi ne, banda kyararas ka ɗau hoto, kyararas ka ɗau hoto, wai banda wannan duk ya shiga ciki malam. Duk malamai sun haɗa kan wannan malam, duk ya shiga ciki. Innal ladzina ya'maluna hadhihi tasawira, waɗanda suke yin wannan hotunan, yu'azzabuna, za a yi musu azaba ne yawmal qiyama, ranar alqiyama. Kun ga masu yin hoton kenan, ba wai hotunan da suke jiki za a yi wa azaba ba, masu yin hoton. Wa yuqalu lahum, za a rinka cewa da su, ahayu ma khalaqtum, ku raya abin da kuka halitta. Ba ku kai wannan hoton ba, ko drawing idan kai duk ya shiga ciki. Ka daina sana'ar drawing in dai ba bishiyu za ka yi ba, in ba gidaje za ka kera wa mutane ba, duk ba matsala. Abin duk da yake da ruhi kar ka yi, abin da ba shi da ruhi shine kaɗai aka halatta. Akwai hadisai da dama duk da suka tabbatar da wannan. An gane? Bishiyoyi, abin da yake sandararre, abin da yake ba shi da ruhi. Amma duk abin da yake da ruhi, kaga dabbobi sun shiga don suna da ruhi ko? Ina fata an gane. Amma jiraguna ba su da ruhi ko? Itatuwa ba su da ruhi, gidaje ko da shauransu, duk ba matsala wannan. Za a ringa zazzaga musu azaba, kai azabar kenan, kuraya abin da kuka halitta, kuma ba za su iya raya ba, nan ba za su iya raya ba har abada. Azabar kenan. Ahayu ma khalaqtum, ahayu ma khalaqtum, ana zazzaga musu azaba. Kuraya abin da kuka halitta, kuraya zanen da kuka yi, kuraya hoton da kuka yi. Wa innal baita allazi fihi mithlu hadhihi suwari, ke Aisha ke sani, ya kai mumini ka sani, duk gidan, duk ɗakin da akwai irin waɗannan hotuna yanzu da kika gansu a jikin wannan fulo naki, la tadkhuluhul mala'ikatu, mala'iku ba sa shiga. Kana koma gida ka fitar da kayanka, ka fitar da naka, ka je ka kokona. Fama dakhala, annabi wallahi bai shiga ba, kuna ji, hatta akhrajtuha, in ji Aisha, sai da na fitar da shi, sai da na fitar da wannan hoton daga ɗaki. Kai yanzu ka zauna ɗakin da akwai hotuna, mala'ika ba zai shiga ba. Hasbunallah, hasbunallah. Mala'ika ba zai shiga ba wallahi, mala'iku ba za shiga ko kaɗan, sai an fitar da wannan hotunan. Haramun ne malam. An gane? Idan an sa sa ambulan ko an sa sa a cikin wani abu haka a rufe, sun ce ba matsala in a ƙarƙashin gado suke, amma a ƙarƙashin gadon ma me ne ajiye su? Su suke bayewa nan gaba sai a ɗauko shekara 100 bayan mutuwarka. An gane? Shi kenan sai a zo a yi hoton, a fito da shi, a yi drawing ɗinsa ko a ƙara photocopy sa, ya ƙaton illajiman, sai jikokinka saka ba sai su ringa bauta ma. Gashi ne yanzu muna gani hotunan da aka lillika duk ana bauta musu, ga sunan ɗirka ɗirka. Eh, a kabarurruka ɗirka ɗirka, a masallatai ɗirka ɗirka, a gidaje malam ɗirka ɗirka, a ƙofar gidaje. An ce maganin haɗari ne, maganin shiga aljanu ne. In kuma aljanu suke, mala'ika ne ba zai shiga ba. An ce maganin barayi ne. Hoto ga hinan a mota, duk ga hinan, duk ba wannan manufar bace tun talatale. An gane? Ita ce sababin bautar gumaka ma a duniya. An gane? Hoto in baka sani ba. Haka hadisi yana nan cikin Bukhari da Ibn Abbas ya fitar da shi, ya ce su ya gusu, su ya ƙoƙo, su nasaru, duk da kaji bayan Allah ne nagari a zamanin Annabi Nuhu. Da suka murmutu sai mutane suka shaidan ne ma aka ce zo ya ruɗe su, ya ce kai mu yi mutum mutumin waɗannan mutanen mana, mu yi hotunan su mana dan tana su lizzikira. Ashe hoto dan tana ma haramun ne. Mu yi mana hoto don tana so, shikenan kaga ba bauta musu akai ba. Amma ce tsawon shekaru, an gane, malamai sun tafi, bayan Allah sun tafi, jikokin jikoki suka zo, sai suka ce mu ringa bauta musu. Shikenan aka fara bauta. Allah ya aiko Annabi Nuhu, aka zo aka targima, aka Allah ya aiko annabawa, aka ta aiko annabawa. Shikenan har Annabi Muhammad da ya zo sai da ya rigima da gumakan nan.
Ya baje su a ɗakin Ka'aba. Har yanzu kuma ana nan ana yi, gashi har yanzu ana yi. An gane, sai a ɗauko ƙaton wani hoton babanka sai ka liƙa shi. An gane ko? Ƙaton wani shehinka sai ka liƙa shi. In za ka fita, shehi zan fita, a ba mu sa'a, Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Billahi lazi akwai masu yi, kaji na rantse maka haka suke ce Allah ya ba mu sa'a, ai menene, ai menene. Wata ka zo a rinka shafa hoton, ko ba ga ba ne, ana neman tabarruki. Aka ringa cewa kai Yakubu Gowon ka caɓa, saboda ya yi hannu da shehi ya caɓa, wai kafiri fa ya caɓa. Allah ya tsare. Asalisu, malam, hadisi na uku da yake tabbatar ma da duk in aka gayyace ka, duk inda aka gayyace ka, idan ka dira kaga ainihin wajen nan akwai ɓanna, akwai saɓon Allah, kar ka je, ka yi gaba, sai dai in za ka iya hanawa, kamar yadda malam ya fitar mana da bakin ko, sai ka tsaya. Asalisu na uku, kala ya ce, kala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda da ya imani da Allah da ranar lahira, fala yaqudanna, ga nuna tauki nan, ga lami ta hani, kada yadda ya zauna alama idatin akan tebur, yudaru alaiha bil kamri, da ake zazzage giya, aka kawo giya aka ajiye tebur ɗin da aka ajiye giya, ka zauna a tebur ɗin ko baka sha ba, haramun ne. Ai ba ni, ai ba sha zan ba, abokaina ne za su sha, haramun ne, ba saban Allah za a wajen ba. In dai ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar lahira, kar ka zauna akan tebur ɗin da aka kawo giya aka jejjera, aka jera shi. Mu koma can baya, na ga wata nukuda da ya kamata mu tattauna ta. Qala al Hafiz, ga can lamba ta biyu ko? Can lamba ta biyu mala, can lamba ta biyu, an ga wajen. Qala al Hafiz ta hadhihi al jumla min al hadith ko? Sai ya ce wa fihi, a cikin wannan hadisi, al Hafiz ba ai an san Hafiz ko? Wa kenan? Ibn Hajar ko? Hafiz ninkin ake nufi? Al-hafizu ai bai faɗa maku waye ba, shuhurarsa ce malam, da haddasa da ƙurewarsa, an gane shi kaɗai ne a malaman hadisi. Gashi mutaakhiri ne kuma ba mutaqaddimi ba, amma in an ce alhafizu suka ce ba sai ka faɗi waye ba, Ibn Hajar ake nufi. Malam ya kai ƙarshe. Tahta hadhihi aljumla, ƙarƙashin wannan jumla, ga can da yake cewa yu'azzabuna kenan yawmal qiyama ko? Sai ya ce wa fihi, a wannan hadisi, annal mala'ikata, mala'iku, la tadkhulu baitan, ba sa shiga gida, fihi suwaru, inda akwai hoto. Wa hadhihi aljumla hiya almutabaqa, wannan jumla ita ce dalili li imtina'ihi min ad-dukhuli, da ya ki shiga. Wa inna ma qaddama aljumlata al-ula, ya gabatar da jumla ta farko ne, yani inna ashaba hadhihi suwar alaiha ihtimaman, dan himmantuwa bizzajari, so yake tsawatar da mu annabi an ittikhadhi suwari, akan kan mu riƙe hoto, shine dalili. Sai za ka fara cewa inna ashaba hadhihi suwar, dan a nuna mana kada mu yadda mu hoto, li'anna al-wa'ida, domin narko da azaba ya tabbata, idza hasala lisaniha, idan ya tabbata ga mai yi, fa huwa hasilun li musta'milaha. Wato kajima, wato a nan sa inna asahaba hazihi suwari, sai aka fara nuna masu kansu masu hoton zai musu azaba, wanda suke cikin hoton ma. Idan a ja hankalinka, su wanda suke cikin hoton za a yi musu azaba, ya kuma wanda ya hoton, ya wanda ya suranta, ya wanda ya hoton, li musta'milaha kenan. Haka na wanda ya aikata, wanda ya zo yake amfani da hoton, wanda ya zo liƙa hoton, ko ba haka ba ne ko? Wanda ya ƙera hoton, wanda ya hoton, da wanda ya zo liƙa hoton a ɗakinsa, duk ba su sha ba. Aka ce ta ba ne ɗau hoto ba ne, ni zuwa ne na liƙa, haka ɗin baka sha ba. Li'annaha la tusna'u, aiko ai ba a yi ta ba illa litusta'mala, sai dan a zo a liƙa. To haka da ka liƙa ɗin kuna ciki. Fasani'u mutasabbibun, shi wanda ya ɗau hoton shine musabbabi, dan shi ya sabbaba ko. Wala musta'milu mubashirun, shi kuma wanda ya zo liƙa fa sai ya yi kowa zunubin ma, dan kai da baka liƙa ba wata illa wancan hoton da ya ba shi da amfani ko. To albishirinku, da wanda ya hoton da wanda ya liƙa, duk hukuncin da wajen Allah. Fa yakuna aula bil wa'id, kai wanda ya yada mama yafi, kai wanda ya liƙa mama. Sai malam ya ce, in ji alhafizu, fa yakuna aula bil wa'idi, kai ya fi cancanta ma da narkon. Ana son a nuna ma ne wanda ya ɗau hoton ko ya drawing ko ya zana, da wanda ya ɗau hoton kuma ya zo ya liƙa, duk zunubin su ɗaya wajen Allah, duk yu'azzabu na yawmal qiyama.
Ga wata lamba can ma. Wa fihi, lamba ta uku kenan, da ya ce fama dakhala, annabi bai shigo ba, hatta akhrajtuha, har sai da na fitar da wannan hotunan. Fihi dalilun, a wannan hadisi akwai dalili ala anna man du'iya, akan duk wanda aka gayyato shi, kaga wajen ko, ila walimatin, izuwa wata walima, fiha shay'un, a cikin walimar akwai wani abu, min al manakiri, na munkari, ababan ki wanda shari'a ta hana, wala malahi, akwai kayayyakin wasa da banna da fasadi, fa innal wajiba, to wajibi ne akan ka Allah yujiba, kada ya amsa wannan gayyatar, illa an yakuna, sai dai idan shi ya kasance mimman lam hadara, yana daga cikin wanda da zai je wajen yuturaku, to za a bar wannan bannar. Da an ganka kaji, a ga malam nan, ga ustazi nan, ya damu zai in ya je karatu, ko ba haka ba ne ko, sai a fasa. To in ka san kana daga cikin wanda za a fasa, au yurfa'u, ko za a ɗage wannan bannar, bi hudurihi, da halartarsa, au bi nahyihi, ko da haninsa, sai ka je, sai ka je, ba matsala. Idan ko ka san in ka je ma a banza, in ka je ma ba mamaki ma a ƙara wulaƙantawa, a ƙara yi ma a ce ga malam nan mu bakanta mar rai, ko eh ga wani nan bari ma yau sai ma ga an ƙara ɓannar da fasadi, kai kuma ba za ka iya komai ba, sannan ka zauna a ba haramun ne. Eh, gaba ɗaya Allah zai game ka da kai, kai wataƙila ma ka fi laifi, ko ba haka ba ne? Eh, tunda wataƙila su ba su san haramun ba ne, kai ka san haramun din. Qultu, Albani ya ce, nace, in ka ji ya ce qultu. Wa zahiru hadha hadisi, zahirin wannan hadisi, mukhalifun li hadisi Aisha al'ati, akwai wani hadisi da zai zo nan gaba, fil mas'ala, a mas'ala ta 38, fa inna fihi ma yadullu, shi kuma yana nuna mana ala annahu, cewa annabi ista'amala as-sitra, yayi amfani da wannan mayafin, wannan sitirar, wannan labulan, allazi fihi suwaru, wanda akwai hotuna, haka aka nuna mana. Amma ba da an qata'a, bayan an yanke shi, an cire shi daga labulan, wa amila minhu wisadatani, aka yi mar fulo guda biyu. Ai akwai ruwayar da ta cire labulan sai ta yi fulo da shi, sai kuma ya rinka kishin gida akan fulan nan, kuma an zo an ce mana fulo ne, ai ba ma me, ba ma suturin ba ne, numurqatin ne. Amma haza fa innahu yadullu ala annahu ankara zalika, wannan kuma yana nuna mana annabi yayi inkari a nan, can kuma ana nuna mana kamar bai inkari ba. Yace to qad hakal hafizu, babban malamin mu al hafizu ya hakaito fil fatahin, a cikin Fatahul Bari, fil jami'i, hadawa, bainal hadithaini, tsakanin hadisan nan guda biyu, ya hakaito mana aqwalan, maganganu masu yawa, anil ulama, inda ga malamai, wa zakara huwa min indihi wajahan, shi kansa ya kawo mana wata fuska ƙwaya ɗaya ta hada hadisan. Wa huwa, shine gashi, anna Aisha ta cewa sai da Aisha lamma qada'at sitra, lokacin da ta cire wannan labulan, waqa al-qata'u, wanda haka ruwayar take, to an sami yankewa fi wasa sura masalan. Daman shine ka'ida, idan kana son kai amfani da shi wannan hoton ko shi wannan labulan ko shi wannan hankicin ko ma ko wannan kafet din ko wannan daddumar wacce akwai hoto a jiki na ɗan adam ko na wani abu, an gane da kyau ko, yaya za a yi? A yanke makai, a yanke kansa. Ina fatan aka yanke kansa sai gangan jiki, a yanke ma ƙafafuwa, shi kenan haka aka yi. To labulan ba da hoto ne kamar a ce na ɗan adam a jiki na mutum, sai a yanke kan, in ta yanke kan, ta yanke ƙafafuwan, shauran kuma sai ta yi labule da shi, to ya halatta. To haka ya faru, sai ta yi matashi da shi, sai a ringa jingina, amma ba a yi matashi da shi da hoton reality ba inda aka taba ba, to nan bai halatta ba. To shine abin da ya faru a nan, haka malamai suka hada hadisan. Ma'ana wannan ruwaya za mu ji an ce an gane ta fitar da shi, a wata ruwaya za mu ji an ce ta yi mal ainihin wato fulallika da wannan labulan, kuma annabi ya zo ya ci gaba da ainihin jingina da wannan fulallukan. Sai ka ce a to ya kenan, a can ma mun ji an ce da annabi ya yi kyankyamin abin ba cewa aka yi ta cire ba, da ta cire din ba cewa aka yi ta fitar da shi kamar nan da ta fitar da shi daga ɗaki gaba ɗaya ba, cewa aka yi ta yi mafulalluka. Yaya kenan? Malam sai aka haɗa hadisan yadda ya tabbata kamar yadda wasu ruwayoyin suka nuna ne. Sai annabi ya ce in kana son ka yi amfani da hoto ko na babanka ne ma za ka liƙa ɗin, cire makai sai ka liƙa da ƙawahuwa sai ka liƙa, shi kenan mala'iku za su shiga. Kowane irin hoto ne ma, in kuma a jikin sutura yake, an gane ko, to yanyanke kan da ƙafafuwa, Kansa da ƙawahuwansa, kamar ya za a sa almakashi ko sai a datse kan a jikin mayafin fa, a jikin wannan hankicin, sai a yanke ƙawahuwan, shauran gangan jikin da shauran da me, sai ka nannaɗe wani abin da za ka nannaɗe, ko kai matashin da shi, a yi ɗinki matashi, a zuzzura wani abuwa ka ringa kwanciya. In kuma kafet ne ma a kwantar da shi, in dai an yanke kan, a shimfiɗa a rinka hawa a kai, ana ainihin zama ana huta, diya ya halatta. Shine inda aka haɗa hadisan. Wannan nukuda ce muhimmiya a kiyaye, sai yasa na koma mana ita. Dan Allah ana ganewa? Na koma hadisi na ukun da muke magana. الثالث hadisi na uku, kala ya ce kala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce man kana yu'minu billah wal yawmil akhir, wanda diya imani da Allah da ranar lahira, fala yaqudanna ala ma'idatin, kada yadda ya zauna akan tebur, daro, faranti, yudaru alaiha bil kamri, da ake gewaye giya, a kakkawo giya aka dora, ka zo ka zauna akai, haramun ne, haramun ne. In dai ka yi imani da Allah, ka yi imani da lahira, kar ka zauna akan wannan tebur. Malam sai ya ce wa ala ma zakarnahu, kaga hadisan da muka ambata maka, to a kansa jara alaihi amalu salaf salih, magabatanmu suke aiki da shi, a kansa suka tafi, a kansa ya kamata mu ma mu dora, mu rinka kwaikwayon magabatanmu. An gane, duk walima, duk gayyatar da aka yi mana, muka je muka ga alamar ɓanna a wajen, mu fita, kar mu yadda mu shiga. Bari mu ji misalai. Wal amsalatu ala zalika kathiratun jiddan. Misalai akan haka, yadda magabatan mu suka yi biyayya akan waɗannan hadisai. An gayyace su walima, suka kwaikwaye irin a yadda annabi ya ce a yi, yadda ya yi da yadda ya ce a yi, suna da yawa. Fa aqtasiru ala ma yahduruni ala ana minha, ya ce bari in takaita akan wanda suka halarto mun. Kaji ina rasu da yawa a kwalwarsa da kafa ya kawo waɗannan abubuwan. Mala ya ce wanda suka dan halarto mun ne nan da kai kawo su. Malam shi ma fa hafizi ne, Albanin malam hafizi ne sosai malam, kowa ya yadda, ɗalibansa sun yadda da haka. A na farko, kamar ka ce A ne ga turawa, yan boko su ce A, mu kuma mu za mu tashi sai mu ce A, ba alifun ba'un ta'un ake rubutawa ba, kamar yadda yan boko suke amfani da alphabetical wani sa'in za su yi irga, S ce A, S ce B, C ko D, to mu ma mu ce A, ba, ja, da, ha, wa, za, ha, da, ya, ka, la, ma, na, ka, ra, sa, sha, za, ga, sha. Guda 30 ne harafan nan dai, guda 28 da ka sani huruful hijaiyya, su ne aka haɗe masu akan abajada, hawaza, haɗaya, kalamana, ƙarasata, shahaza, zagasha. Su aka tattare masu, su aka tattare ma a waɗannan. Yanzu waɗannan da na je Roma yanzu huruful hijaiyya guda 20 da nawa? Guda 28, dama 28 ne huruful hijaiyya. To su ne aka tattare ma akan abajada, sai ka ce abajada, hawaza, haɗaya, kalamana, ƙarasata, shahaza, zagasha. Shikenan ka gama da su. To shine nan a ana salama, an karɓo daga asalama maula umara, bararren bawan Sayyidina Umar ne, yace anna Umar bin al-Khattabi, Umar dan Khattab radiyallahu anhu, hina qadima Sham, lokacin da ya je Sham, fasana'a lahu rajulun min al-ansar, min an-nasara, fasana'a lahu rajulun da'aman. Shine ma'ana, wai sai wani mutum min an-nasara, daga kiristoci, daga cikin kiristoci, wani babba ne daga cikin kiristoci, sai yau sai da na Umar abinci. Ka san kafaran amana ne ai, ba mun karatun nan baji a cikin alwaji zuma, inda za su rinka ba da jizya ai shikenan. An gane, lahum ahkamun ka ahkamul islam, duk hukunce hukuncen musulunci zai ainihin zarta a kansu. In sun gayyace ka, tunda abincin da suke abinci ne irin namu na musulmai, ka iya zuwa. Sai ya mara abinci, ya gayyaci sai da na Umaru. Faqala li Umar, ya ce da sai da na Umar, inni uhibbu, rangadi fa ya je. Kai ma ka za ka ringa bin local local government government, kana ganin me yake faruwa. Haka ma za ka ringa zagaye, ba zama za ka yi ofis ba. State state 41 nan, 40 da nawa ne state ɗinmu? 40 da nawa ne state state state? Da shida ko 30 ne da nawa? Ai duk wata ya kai ringa zagaye, haka za ka ringa yi. Ka je Sokoto, ka je Kaduna, duk ka je irin abin da yake faruwa, a tafi da kai jejin nan da ake kidnapping, a rinka zazzagayawa da kai malam, amma ba ka je ba, kawai kana zaune malam kai.
Allah ya tsare, za da ku. Allah ya tsare, Allah ya tsare mala. Wallahi mulkin kawai ake so a mutsuka a ji daɗi mala, amma ba a san wahalarsa ba, an gane, ba a san bala'insa ba, ba a san masifarsa ba. Sai annabi ya ce la tasalil imara, yake cewa da Jabiru bin Samurata, kar ka yadda ka nemi shugabanci. La tasalil imara, kar ka yadda ka nemi shugabanci, fa innaha nadama. Da ana shi na za ta zama rana da kiyama. Kayi din ma ka zage dantse, ka kula. Sai da na Umaru kuka ya rinka yi lokacin da zai mutu, yana cewa ina ma na mutu laliya wala alayya, ina ma na mutu ban taɓa shugabanci ba na daidai da kwana ɗaya rak. Gashi ba kun ji dai irin kamantawar da ya ko baya bacci, yawo yake yi da daddare ko baya bacci mallam. Ka karanta tarihin sai na Usman, halifancin sa malam, wallahi zai burge ka. Kuma kai kamata ka kamanta yayin da kake neman shugabanci, yayin da ka kale ka damu kai sai ka shiga siyasan nan, sai ka yi ringa karanta tarihin waɗannan namu magabatan nan wanda suka ɗan samu halifanci, da waɗanda suka yi shugabanci, da wanda aka ɗan ba su garuruwa suka ɗan rirriƙe, da wanda suka yi presidential, duka ɗan karatunsu, ka karanta siyasarsu, ka karanta yadda suka yi shugabanci malam. Wataƙila in kana kai, wataƙila kai man ka zo kwanta ka kasa bacci in ka tuna su, ko a matsayinka na mumini, a matsayinka na musulmi, amma baka je ka karanta su ba, ba abin da ya dame ka. Wai kai kawai abin da ya dame ka malam, kai shugabancin, ka mutsuka malam, ka tara kuɗi, ka ƙara tarawa, shine ya dame ka. Kwana kwanan nan za ta fi Allah, kwana kwanan nan ne an kai shekara 100 a duniya, kwanan nan ne a wajen Allah, kwanan nan ne an kai shekara 100 a duniya. Kuma ka je Allah ka tarar da sai da na Umaru, an gane, an kwantar da shi akan cinyarsa, sai Abdullahi dan Umar ya ajiye kansa yana sharafa, ya ce ajiye na ƙasa. Ce a'a baba, ya ce ajiye ni, ɗauko dutse ka ɗora kaina a kai, ko Allah ya duba ni ya ga zan mutu ina cikin ƙasƙantar da kai zuwa gare shi, ko ya tausaya mun. Ka ji fata kai ce yake yana kuka fa, yana ina ma ban yi shugabancin nan ba, ban samu ladan komai ba, ban je Allah da zunubin komai ba. Akwai lada a shugabanci in ka kamanta ko, to ban je wa Allah da ladan ba, ballantana kuma a ce an kama ni da zunubi. Ran gadi ya tafi don ya ga mai halin mutanen ainihin Sham suke. Inni uhibbu, in ji ba ainihin wannan Kirista, ya ce ina son an taji a ni, ka zo gidana, watu kurimani, ka girmama ni, an tawa a sahabuka, don ziyaran a gayyace kan kaje ka girmama mutum, ka karrama ni don Allah da halatta waliman nan tawa da na shirya ma, da kai da jama'a ka nake so ku zo. Wa huwa rajulun, shi wannan ba nasare mutum ne min uzama ishami, kaji ba, yana cikin manya-manyan mutanen Sham, wani babba ne. Faƙala lahu Umar, sai na Umar radiyallahu anhu ya ce da shi, inna la nadkhulu kana isakum, ba ma shiga coci, mu coci coci ɗinku ba ma shiga, min ajali suwar lati fiha, saboda hotunan da yake ciki. Haramun ne a liƙa hoto fa a masallaci. Yanzu akwai masallatan da ake liƙa hotuna fa, dirka dirka fa akwai fa. Wa iyazu billahi, Allah kiyaye mu. An yi kwaikwayon Kiristoci. Yanzu Kiristoci in kaje da akwai hotuna ga su nan fada fada fada, duk wanda ya shugabanci wannan ainihin cocin in ya gama, kamar yadda ka san ofis ko ana ajiye hotuna ko na wanda suka zauna a wannan ofis, da inda katon ofis ne, an kiyaye da kyau ko, to za ga wannan hotunan. Ya ce ai ba ma shiga. Kaga ashe ba a gayya, ba a zuwa walima din ka san gurin akwai saban Allah. Gashi can wa'alam, ku sako kasa ku gani, ya ce rawahu al-Baihaqi bi sanadin sahihin ko. Sai ya ce wa'alam, kai sani, anna fi qawli Umar, a faɗin Sayyidina Umar ɗin nan, haza dalilan, akwai dalili wadihan bayyananne, ala khata'i ma yaf'aluhu ba'd al-mashayikh, akan abin da waɗansu shehunai suke aikatawa, min al-khuduri, na halartar coci coci, al-mumtali'a, wacce take cike, irin ba irin mata ba irin ta da ba ma ta da ɗin hoto bai hoto hoto ɗaya ne, hoto biyu. Ta yanzu abin fa ya ƙara ci gaba, cike take da hotuna, an gane, da drawing da aka yi tamasil, istijabatan minhum, wai kawai sun amsa ne, liragabati ba'd al-mas'ulina aw ghairihim, wai saboda kawai a farantawa wanda suka gayyace ka, ko a farantawa masu kula da cocin. Sai ga wani duk katon shehi ya je ya halarci wannan cocin. Walaita, Albani yake cewa kai co, ina ma anna al'amra waqafa inda hadha haddi, ina ma kawai zuwa cocin akai, ina ma a nan aka tsantsaya.
Walakinnahum, duk da haka irin waɗannan shehu ne akan same su, akan samu su daga cikin su, ma'al asafi shadidi, tare da bakin ciki, abin takaici, abin bakin ciki, yasma'una kalimatal kufri wa dalali, sai su je su zazzauna akan kujeru suna jin ana ta faɗa kalmomi na kafirci, suna ji da kunnensu, ba za su iya gyarawa ba. Min ba'dil mutakallimina, daga wasu daga cikin masu tattaunawa da za su miƙe a wannan coci din, wa qad yakunu musliman, kuma mun musulmi ne shi shehin, summa yansutuna, kuma su yi shiru. Wani sa'in ma mai maganin musulmi ne, in ji malam, ya ce kuma su yi shiru, ba za su yi mai inkari ba. Wala yantiquna, ba su yi furuci ba. Wala yazharuna hukumar shar'i fi zalika, ba za su bayyana da hukuncin shari'a ba, su ce ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba daidai ba ne. Shine dalilin da yasa ban ƙara zuwa bita alhazai ba. Billahi allazi, so ɗaya aka taɓa gayyata ta, an sana a ciki, muka taɓa dan batta. Mun je muna zaune malam, sai wani shugaba daga cikin shugabannin wani yan bitar sai ya shigo. Yana shigowa akwai wani, muna zaune, sai ya ce, "Ku tashi, ku tashi alhazai, ku tashi, labbaik Allahumma labbaik." Sai suka miƙe, labbaik Allahumma, akai ta labbaika sai da ya zauna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye shi kuma? Rukuni ne addinin Allah? A ina ake yin labbaika? Mutum ya shigo a ce man labbaika Allahumma labbaika? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin koyarwa ce? Wannan wace irin tarbiyya ce malam? Wannan wani irin guluwi ne? Kai, ko tashi ban ba, ina zaune kawai ne shiru, hankali na tashi ne banza. Ya zo ya zauna, suka zauna, ya tashi ya gama surutansa, yana gamawa na tashi na ce, "Jama'a da Allah, labbaik Allahumma." Na ce, "Kun san inda ake yin ta kuwa? Sai fa ka kulla ni a aikin haji, ba koya muku ba? Sai fa ka hau mota, ka zauna, direba ya yi ki, sannan sai ka kulla niyyar ka ta umara ko ta aikin haji, ka ce labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjatan, sannan sai ka fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la, har kai ka ga harami. Sai ka fara gano harami sannan za ka daina." Shi kuma wannan wani rukuni ne na aikin haji shi ma. Na rinka bala'i gaya musu kuskure ne abin da suka yi, kuskure ne abin da suka kasa ƙara. Suka fahimci kuskuren su ma wasu mala suka ce sun gode, sun gode. Na ɗau jakata na watsa a bayana, na ficewa ta, ban ƙara zuwa ba har yau. Allah ya tsare. In ka gani kai inkari malam, za ka gana ta yin ayi abubuwa na daƙiƙanci, na jahilci, sai kai inkari, shikenan kawai. Faƙala lahu Umar, ko sai na Umar ya ce da shi, inna la nadkhulu kana'isakum, ba za mu shiga kanisar ku ba, min ajali suwarin lati fiha, gayi can ashe ina ƙasa ne. Wala yazharuna hukumar shar'i fi zalika, ba za su bayyana musu hukuncin shari'a ba. Sai ka bayyana musu hukuncin shari'a, ga yadda hukuncin shari'a ta ce. Ba ka ku ƙara yin labbaika ba a yi sai yayin da balantana dan wani ya shigo ku ce za ku ringa labbaika, ba a ce ba, sai idan kun ga inda ake yin labbaika. Wahum ya'lamuna, kuma sun sani fa, sun san hukuncin shari'ar. Misal qawli ba'dihim, kai daga ciki ma akwai faɗin waɗansu daga cikin shehunan, zaka ji suna cewa innahu la farqa bayna muslimin wa masihiyyin. A wajen fa aka faɗa, amma ba wanda ya tashi ya inkari. Ba bambanci tsakanin musulmi da kirista, da bambanci, bambanci mai nisa ma ƙato. Amma addinu, sai ka ji suna cewa addini lillah, addini na Allah ne, wal wadanu lil jami'i, ƙasa ta kowa ce, ƙasa ma ta Allah ce, wal ardu lillahi ma, ƙasa ma ta Allah ce, ba ta kowa ba ce. Wa hukuma akharina bi shahada, kai wasu ma zaka ji suna yin hukunci da cewa ai wani shahidi ne, sai a tashi ai taba ne, a wani ai shahada, wani in za a ambace shi ya mutu, a ce liman laysa musliman fa, ba musulmi ba fa, wani brigadier ne, wani kasurgumin kafiri ne, kawai sai da ya ƙasa hidima, ya yi wa ƙasa hidima, sai a ce wani ya yi shahada. Sai su tashi, kuma musulmi ne, zai tashi ina yaban wannan kiristan ko yana bai yaban wannan katon kafirin saboda ya yi wa ƙasa hidima, a wani ya yi shahada. Kuma ba wanda zai tashi a ciki ya san kuskure ne, ko musulmi, in ji malam ya ce ma ilmihim, tare da sun san annal muslima nafsa, kai musulmi ma gangariyan musulmi, la yuhkamu lahu bi shahada, ba a cewa yayi shahada.
Illa bi shuruɗin ma'arufa, sai da sharaɗai sanannu. Me ya sharaɗai sanannu? Yanzu sai da na Umar zan ce yayi shahada, annabi ne ya faɗa mana, ya tabbata annabi ne ya ce ɗan aljanna ne. Amma haka kawai mutum yanzu ya shahada ya ce wani mu nema fatan alheri, mu nema fatan yin shahada, amma baka yankewa ka ce yin shahada. A tashi kai tsaye ringa cewa wani shahidi ne, sai dai mu ce mu nema fatan Allah ya karɓi shahadarsa, mu nema fatan Allah isa ya yi shahada. Amma ba a yankewa a ce kai tsaye wani shahidi ne, sai wanda nassi ya tabbata annabi ne ya ce wani dan aljanna ne, wani shahidi ne, sannan fa ake yi. Sun san da wannan sharaɗin. Wa ghairu zalika, malam ya ce ba nan kaɗai suka tsaya ba, min al mukhalafati, akwai inda ake sassabawa Allah da dama, amma sai shehunan nan su zauna, an gane, sun zauna sun yi ainihin kinkima rauninnuka, sun zauna akan kujeru, duk an zauna ana ji ana ta sabawa Allah, amma su yi shiru. Irin wannan kaga bai kamata ba, malam ya ce. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana nan ana yin su da yawa malam, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi, dan ba za mu iya komai ba akai. Allah ya tsare mu. Ba ya ce an Abi Mas'udin, an karbo daga Abi Mas'udin Uqbatu bin Amrin, Uqbatu dan Amr sunansa na gaskiya kenan. Anna rajulan, wani mutum ne, sana'a lahu ta'aman, ya mara abinci shi ma, ya ce muku suna yi, fa da ahu, ya gayyace shi, fa qala, sai Abu Mas'ud ya ce a fil baiti suratun, a gidanka akwai hoto? Qala na'am, ya ce akwai. Ina fa ba sai ya kyanya da hula ya shiga, hatta ƙasar surata, sai da ya kakkarye hoton nan, sun madakhala, sannan ya shiga. Kaji ai mun ce ma magabata sun dabbaka, kai ma haka duk inda ka je ga walima ga ya ce ka fara tambaya, in kana zaton abubuwan da kake to ka ce akwai kaza a wajen, akwai kaza, akwai haduwar maza da mata a wajen. Ya ce ma eh za mu haɗa, ka ce to ba za ni ba, a'a babu. In abin da duk kake zato na ɓanna a wajen ka faɗa, in ya ce babu sai ka je, in ka je ka tarar kai gaba. Ja ba na ce ma abaja da ba ne, a ba ja. To idan da na inda da na huɗu ma sai mu ce da da za ga ya sa, an gane. Inda na biyar sai ce ma ha, inda da na shida sai ce ma wa, ha, wa. Da Allah kuna ganewa? Haka muke yi. In ba za ka sa lambobi ba, kana son ka yi amfani kai ma da harafai irin wayewa ta irin yadda 'yan boko suke yi, wani sa'in suna lissafi da a ba ko a b c d, kai ma kana iya yi. Da Allah kuna ganewa? Qala al-imam al-auza'i, Imam al-auza'i yana daga cikin tabi'i tabi'ina, ya ce la nadkhulu walimatan, ba ma shiga walima, babban malami ne. Fiha dubulun, in akwai ganga, ana doka ganga a cikin wannan walimar, kaga su kiɗa su disco. Wala mi'izafun, inda akwai disco, mi'izafun disco kenan, dubulun ganga. Duk walimar da aka ce akwai disco akwai kiɗa, yanzu ko akasarin walima ka yake sai a buɗe kiɗa, ko da yaban annabi ake kuwa, dan yaban annabi ba zai halatta kiɗan ba. Kiɗa daban, yaban annabi ya halatta a yi, kiɗa kuma haramun ne. Sai ka zo ka jona kiɗa da yaban annabi, kiɗan nan yaban nan ba zai halatta kiɗan nan ba. Yabo ya halatta a yi na annabi, kiɗa kuma haramun ne. In kun samu ladan yabo kuma za ku samu zunubi na kiɗa. Amma ku daina kiɗa in kuna yaban annabi, ayi yaban kawai zalla zalla kawai, amma daina cakuɗa shi. Annabi ya ce akwai wadansu al'umma da za su zo ƙarshen duniya, yastahilluna alhira wal harira wal ma'azifa. Ku kiyayi kawukan mu, mu kiyayi kawukan mu, kada mu shiga cikin wannan mutanen. Dan ya ce yastahilluna, hadisi na nan a cikin Kitabul Asharibati, Imamul Buhari ya kawo su. Za yi wasu mutane a ƙarshen zamani za su halatta zina, ana ganin su ne 'yan shi'a da suke halatta mutu'a, ya tabbata kenan. Wal harira, za su halatta sa alhariri, mata ne suke sa alhariri banda maza. Wala ma'azifa, za su halatta kiɗa. Gashi nan kuwa ga mutum ya sa headphone a kunnensa kiɗa yake ji. Wani an magana ya ce ai da yabo ake yi da kiɗa, yabo ne da kiɗa ake yi na annabi. Ko ka ji kiɗan ne kawai, an gane, in bai halatta shi ba ya zai? A mota ne kiɗa, a gida ne kiɗa, a ina ne kiɗa, a wayar ka kiɗa, da mene ne kiɗa? Baka san kiɗa gaba ɗayan sa haramun ba ne? Duk kare aka toge shi ma kuma ba kiɗa ba ne na ma'azif, ba na disco ba ne. Ya ku mata da kuke sa disco a yayin bikin ku, haramun ne. Ma'azifu haramun ne, duk ake yi, dufu ne wanda shi ba shi da zaƙi, baya ɗaga sauti sosai, shine dufu, ba shi da zaƙi irin na disco. Shi aka halatta wa mata yayin biki, mata banda maza.
Kaji an ce da mata, kaji an ce da maza. Mata yayin biki sun yi dan bubbuga shi, an gama bikin kakki ƙara ji, kakki ƙara bugawa. An gama bikin sai kika ci gaba da ji, kika ci gaba da bugawa, haramun ne ke magare ki. Balantana haka kai ku halatta kiɗa malam. Wancan hadisin a kiyaye shi da ya ce yastahilluna, za su halatta. In baka halatta shi ba, za ka ringa ji? In bai zama ma kai kana tunanin halali ba ne, yaya za ka rinka yawan jin kiɗa? Kawai ka sa kai ta ji, kai ta ji, kai ta ji. Wannan hadisi zai iya faruwa. Lisanul halin ka yana nunawa, ko da baka ce halali ba ne, kana nuna ya halatta. Inda bai halatta ba ka ringa jin kiɗa any time barkatai ko da yaushe, ke ma kin ringa ji, biki ne ko kullum biki ne ko kowace rana biki ce ki ta jin kiɗa. Ke ma kuma banda disco na ce miki. Irin wanda za mu iya cewa kamar yanzu an ce irin ƙwarya, ba matsala, ƙwarya zai iya kama da wancan duk ɗin. Da Allah ana ganewa, Allah ka datar da mu. Ina ganin me ya tsayawa na, saboda mun shiga wannan babu na ga yana da tsayi, na ga hadisan suna da tsayi, kaga bai kamata mu fara shi ba kuma a ce mun dan tsaya a tsakiya ba za mu fahimce shi gaba ɗaya ba. Mu takaita mu tsaya a nan din, Allah ya sa masa, sai mu tashi ma yustahabbu liman hadara da'awa. An gane wato fiqhu ko ladabi na 34 kenan. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya kaddara mana sati mai zuwa din mu dora din. Akwai Sunanu Ibn Majah da muka ce za mu fara wannan sati, cikin ikon Allah mu fara din ba saboda yanayi da muka dan dakatar cewa sai sati mai zuwa insha Allah. Alamun mai zuwa in Allah da za mu fara. Akwai na yanayi ne waɗanda har yanzu waɗansu ba su mamallaka ba, sai sa muka ce mu dan ƙara ba da lokaci har a samu a dan mamallaka din zuwa sati mai zuwa insha Allah. Sati mai zuwa a nan masallacin ainihin wato kwanan mai kwakwa nan, in ka shiga wajen layin dan koli street din, sabo dan koli ɗin nan, street ɗin nan, to akwai wani masallaci Ubayy bin Ka'ab ake kiransa. A nan ne bayan magariba ne zuwa isha'i ranar Alhamis insha Allah. Wannan sati insha Allah za mu fara. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya sa mana albarka, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya tsare mu abin da muke shayi muke tsoro. Allah ya tsare mu abin da muke shayi muke tsoro. Ina jinka, ina jinka.
Surorin nan. To gidanmu ya cika da ƙananan 'yar tsana.
Banda ya tsana, manta ne, banda da kai mun wannan maganar, banda ya tsana. Ya tsana wannan an ƙyale ta dan wasan yara ƙanana, ba ta daga ciki, ita kadai aka yi rusa. Ya tsana ta yara da suke wasa, hadisin Aisha ne ya tabbatar da hakan. Ita ma Aisha tana wasa da ya tsana sanda take yara, da su ta je gidan Annabi, amma Annabi bai taba hana ta ba. Ka gane, Alhafiz Ibn Hajar da na gaya ma ƙarƙashin wannan hadisin duk ya kawo maganganun malamai, kuma duk ya kawo wannan magana da na gaya ma ta cewa banda ya tsana, a ya tsana a bar wulakantawa ce, a bar wasa ce ta yara, banda ita mala'iku suna shiga wannan. An gane, ɗan Aisha tana wasa da ita ma. An gane, Annabi kuma bai taba cewa fitar da ita ba, bai taba hana ta ba. Ina fatan ka gane, malamai suka ce banda ya tsana. Amma in dai ana magana ne akan hoto da za a liƙa, hoto dai na mutum da za a liƙa a garu, to shi ake nufi. Amma sun ce ko a ƙarƙashin gado yake ba matsala wannan, in kuma an shimfiɗa a ƙasa ne ma ana tattaka ba matsala, amma da sharaɗi ko za a tattaka ɗin ma a yanke kan. An gane, kamar yadda na faɗa waccan ƙa'idar. In kuma za ku liƙa ɗin ma ku yanyanke kawukan da ƙafafuwa sai ku liƙa. Eh, duk ba matsala. Da Allah ana ganewa, Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.